Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani dai, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki ko kuma masana na wani bangarora daban-daban ko wasu waɗanda suke riƙe da madahun iko domin tattauna wani maudu'i wanda yake shine daidai da lokaci, mu ba su dama su yi shimfiɗa ko fashin baki akan iya fahimtar su. Manufa shine a ilmantar da al'umma ta da faɗakar da su akan al'amari hakikanin yadda yake da kuma yadda al'umma suke hangen shi ta mahanga ilimi. A jiya dai, idan ba a manta ba, shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya wa sabuwar dokar zaɓe ta shekara ta 2021 hannu. Kuma ita wannan dokar an yi ta ne domin garan bawul da kuma bibiya ga dokokin zaɓe, wato Electoral Act na shekara ta 2011. Akwai matsaloli da dama wayanda aka ga ya kamata a ce an yi wa ita wannan dokar ta zaɓe Najeriya garan bawul, wanda kuma ana ganin shi zai ba da dama a inganta sha'anin harkar zaɓe, musamman zaɓukan shekara ta 2023 da suke tafe. Kamin shugaban ƙasa ya saka ma dokar nan hannu, kusan a ce sai da aka tada jiyojin waya aka kai ruwa rana. Wasu suna ganin cewa ba daidai ba ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda yake ikirari na ganin cewa yana so a inganta sha'anin harkar zaɓe, ya ƙi saka ma dokan na hannu lokacin da an ka kai ta, har aka yi yunƙuri da barazanar dawowa a yi voting nashi out, majalisar dokoki ta yi passing dokar. So amma dai wannan bai yiwu ba, an dawo an samu fahimta, an sake maida ma shugaban ƙasa ita, kuma dai finally ya samu ta hannu. Ya Allah, shi a matsayin shi na shugaban ƙasa akwai abubuwan da ya hango inda yana ganin ga awo ko kuma mahanga ta hankali abun nan ba zai yiwu ba, la'akari da peculiarity na matsalar zaɓe a Najeriya. To amma su al'umma, musamman waɗanda suke wajen fage, su suna kallon cewa sun yi shi ganin sauƙin al'amari, su da ba shugabanci suke yi ba. Dukkaninmu mun san zaɓe, mun san ya aka yin zaɓe a Najeriya. To amma dai yanzu finally dokan nan an samu ta hannu. Daga cikin muhimman sassa daban-daban na dokokin nan, mun tace sassa guda 10 waɗanda muna ganin su ne yanzu adda muhimmanci kuma ai bibiya akan su domin ilmantar da al'umma akan sabon matsaya wadda aka ɗauka ga ita wannan sabuwar dokar zaɓe. Muna karɓar bakuncin Barista Amurka Tarkwashi a wannan ɗakin, shi muka gayyato domin yi mana fashin baki akan su waɗannan sassa guda 10 da muka tace, da kuma ita gundarin dokar zaɓen da aka yi magaran bawul, da kuma bibiya akan wasu al'amura keɓance waɗanda suka shafi sha'anin gudanar da zaɓe a Najeriya. Barista, muna maka barka da shigowa.
Ina gode.
Sunana Anas Sani an kan zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa. A barista, zan so mu hara da sashe na 29, ƙaramin sashe na ɗaya na ita wannan sabuwar dokar zaɓe ta shekara ta 2021 ne ko da biyu?
22.
To, 22. A sashen ya yi tanadin cewa jam'iyyu za su gudanar da zaɓukan hidda gwani kusan a ce tsawon kwana 180 kamin zaɓe. Idan ka dibi cewa a tsaye da ɗan takara kwana 180 kamin zaɓe, kana ganin ba a yi shinhiɗa ta exhausting nashi financially ba? Kuma meye wisdom a ganin ka tasirin ba da dama a tsaye da ɗan takara na jam'iyya 180 days, wato ma'ana wata 6 kamin a yi zaɓe?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda kake magana kan sashi na 29, ƙaramin sashi na ɗaya na wannan sabuwar doka.
na ita sabuwar
Akwai abubuwa biyu waɗanda suke tattare da ita wannan doka ko wannan sashi. Na farko, kwana 180 da aka ƙayyade na cewa a tsaye da ɗan takara tsawon kwana 180 kafin zaɓe. Ma'ana ta farko, akwai wanda zai zo ya ƙorafi cewa ba a yi mishi daidai ba, zai je pre election matter, irin shari'a ta kafin zaɓe, wanda shari'a kowace iri inda ta zaɓe ce tana da ƙayyadaddun kwanakin da aka keɓance mata da fara ta da ƙare ta. In ya kasance an ƙara kwana ɗaya bisa ga ƙa'ida da to ta koma post election matter. Saboda haka wannan kwana 180, ma'ana wata 6, duk shari'ar da za a yi wadda bata shafi zaɓe ba, za a yi ta cikin wannan kwanakin ne kacokan a ƙare ta. Muddin aka yadda aka ƙara awa ɗaya sama da kwana 180 ɗin nan, to an samu mishkila. Na farko kenan. Na biyu, kwana 180 da aka ce a tsaye da ɗan takara a wannan Har appeal.
Amma shari'un har appeal? Duk cikin kwana 180?
180. Har appeal. So in aka samu kuskure na wannan kwanakin, to ana samun problem, sai aka ji an ce ta zama statute bar, ma'ana ta mutu kenan, ta ƙare lokacin ƙare.
Ta shiga cikin ta hita wa'adinta.
Ta hita wa'adinta. Na farko kenan. Na biyu kuma, shi wannan Sashen da ake cewa zaɓukan gama gari an tsaye da ɗan takara kwana 180, to a gaskiyar magana ɗan takara kowane ne shi za a ƙare shi ƙaƙaƙaf.
Zai ji jiki.
Zai ji jiki sosai, saboda yanzu mutane suna da wani abu guda, an ce wannan wane ɗan takara ne.
Shi ne an tsayar da shi.
Tun an tsaye da shi, to ya shiga uku. In paracetamol wani zai nema gidan shi, wurin shi zai je ya neme shi paracetamol wannan. So a hankali a hankali, kafin ranar zaɓe ma ya ma ya faɗa da 'yan
Ko in ba ya hattara bai rinka gudu yana dawa.
To ya faɗa da su kenan. Ka kuma kana exile, ka faɗa da su kenan. To za a kai lokaci ko za a kai lokacin zaɓe, ka riga ka faɗa da su. In ba ya tara a zo zaɓe ma, kana ji kana gani kila kai kake da credibility, kai ka cancanta a zaɓe ka, amma saboda wannan abun ka gudu, mutane sai su kuma zaɓe wanda ba shi ba ne, wanda sai da minute ya zo ya ba su abin da zai ba su. Kaga hayyo dai maganar money politics da ake ba tsere mata ba, ba tsere mata ba. Don haka wannan sashe yana da illa, yana ko da nashi taimako. Taimakon da yake da shi na cewa duk wanda aka yi zaɓe aka ƙare bai gamsu ba, ya tashi ta tun daga tribunal har zuwa appeal, to yana samun wannan cikakken lokacin da zai iya. Amma kar ka manta, dukkan jam'iyyunmu suna da abin da ake cewa internal mechanism, wanda sai ka exhausting ɗin shi. Sashe na 64 da sashe na 48 na misali jam'iyyar PDP sun kai, kowace jam'iyya ma tana da tanadin da take cewa kai ɗan siyasa ko ɗan jam'iyya ba za ka tashi ka tafi kotu ba face sai ka tabbatar duk abin da za a yi na cikin gida tun daga appeal committee. An shirya tribunal, akwai appeal committee naku na cikin gida na primaries, ka kai kara gare su, akwai lokacin da za su yi a ƙare a kai na gaba kafin ka tafi kotu.
To ba ka ganin dan takara yanzu bai yarda da wannan mechanism cewa yana kwana 180?
Bai yarda da bai yarda da su Saboda wannan kwanakin da aka ƙayyade mashi ya san da su. Sannan kuma in ka tashi ka tafi kotu, kotu za ta ƙirga ne daga ranar da aka aiwatar da wancan aikin. Ba ruwanta da wani abun nan.
Ba ranar da kai file.
Ba ranar kai daga ranar
Daga ranar So kaga kenan mene issue na internal mechanism yanzu Don ba ne
kaga babu shi. Jam'iyyu kaga dole su dawo su duba su ga abin da ya kamata su yi
wanda tashin farko wanda zai limited litigation. To bayan wannan, barista, abinda nake so in ƙara tambaya ga wanga sashen, dan kan dibi burden na kotuna, wa'yan ga conventional shari'u namu, criminal cases, civil cases da ake ba shahi zaɓe ba, yanzu shin duk alƙalai za su tattara su misali su dawo ana sauraron shari'un ga tunda akwai time bound? Yanzu idan kan lura, yanzu mutane sun waye, da zarar aka ma abu ba daidai ba a shari'anci kotu kai. Yanzu in ka dubi da kamfan din Matawalla, shari'a 57. So yanzu in ka ce ko ka raba su high court din da akwai illa su a zo cikin Gusau, to shin za a tattara duk shari'u na armed robbery na ban? So kaga yanzu in ka duba wannan, me wani implication ka kallon mai ibon gaba na shari'u a kotuna?
Wato akwai shari'un da ma muka gudanar mu ire-iren su haka, wanda har alkali da kanshi yake cewa kun san ba ku kaɗai nake ma aiki ba, ba shari'un ku kaɗai nake yi ba. To amma abin da ya kamata a hukumance a yi, a ce akwai specific kotuna.
Kamar yadda aka yi election petition tribunal.
Kamar ake election petition tribunal, a ce wannan specific kotuna ne aka keɓe don wannan matsalar kawai. In ba haka nan ba, to kenan za a koma shari'un 'yan siyasa kawai za a yi ta yi. Shi talaka mai neman haƙƙin shi, mai neman bashi, mai neman an shi mashi mai son a In bai da laihi, duk kenan sai a daina musu aiki, a kuma harkar shari'a kawai, harkar zaɓe kawai za a yi ta yi.
Amurwa mai son a sake shi in bai da laihi.
A namu mahanga ko a tamu shawara, kamata ya ce a keɓe wasu kotuna, a ce wa'annan kotunan an keɓe su ne kacokan saboda shari'un matsalolin zaɓe kawai. In ba haka nan ba, wannan lokacin da aka bana na farko ba za a iya cin mashi ba. Na biyu, shari'un nan tun da tasowa za su yi tun daga na kansila ne, na ciyaman, na wane ne, kaga shari'un za su zama ga sunan har ma a rasa wani za a nan. Sannan ga kidayen kwanaki, duk awa guda ta wuce cikin kidaya take, duk awa guda ta wuce cikin kidaya take. Don haka da zaran ka tsallake ma ainihin ƙayyadaddun kwanaki, to shari'a ka ta lalace, ba abin da kake yi kanta.
To mu je, Hajiya.
Barista, har wa yau sashe na 65 ya baiwa hukumar zaɓe damar ta sake bibiyar sakamakon zaɓen da aka bayyana ta hanyar ƙarfin bindiga. Wai a naka ganin, yaya wannan zai iya magance matsalar barazanar maguɗin zaɓe?
To Hajiya, wannan
Kuma ya za a ma gano cewa at which point za a certifying cewa election kaza ai declaring din shi under duress misali?
Wato 'yan majalisa suna akwai wanda ake cin masu yin doka, suna da ma'anoni, suna da kuma ƙudurori. Akwai abin da ake ce ma plain, wanda shi kai tsaye ke bai da kwana.
Akwai wanda da gani ka san
ambiguity, yana da haka haka. Yanzu Hajiya, a ce a duk zaɓen da aka ayyana ta ƙarfi a sake bibiya ta, to yaya za a sake bibiya ta? Da waye ne za a yi a dawo baya?
A sake dawo a sake yi ne ko ya za a yi?
Sakamakon sun ga cewa a sake
Sakamakon, to ya za a waiwaye sakamakon?
Tun da ni kai da declaring ni ci, baka isa ka dawo ka ce min ci ba.
Ai da zarar aka yi declaration, magana ta ƙare.
To.
Kawai kotu ke iya walwala wannan, shine kawai.
To yanzu kenan wanda da an gaba hukumar zaɓe.
Da zarar declaration, a Wannan wannan ƙarfin kotu ne ake sa bata.
Ƙarfin kotu ne kenan aka sa a hukumar zaɓe.
Ai da an yi declaring wani ya ci zaɓe, to mai iya tunkuɗe shi ba dai electoral abun nan ba, sai dai kotu.
Tunda ko ita na zama party to litigation
A sosai mana, ana iya wani duk wanda ya faɗi zaɓe in zai yi ƙara shi ba ma shi ma yake ba shi zaka ji an ce APC, Kabiru Marafa, INEC, sai an sa INEC is a party, is a necessary party, sai an sa ta dole tana cewa da to an ce ta koma ita za ta kenan ta koma ta yi assuming jurisdiction din kotu.
Siyasa.
Wannan ƙarfin kotu ne aka ɗauka aka ba abu nan. Kuma na tabbatar maka wannan sashen zaka ji manyan lauyoyi, kai har da ire-iren mu ƙanana, wanda in dai ba don mutanen mu sun zama ga su ga yadda suke ba, ya kamata a yi challenging wannan sashen, a je a samu interpretation din shi a Supreme Court. Wannan anya ba power kotu ba, ƙarfin kotu ba ne aka ɗauka aka ba INEC.
Gaskiya.
Yes.
To mu ta yi sashe na uku na ita ga sabon zaɓe, doka ta zaɓe ta yi tanadin cewa dole a bai hukumar zaɓe dukkanin kuɗaɗen da take buƙata na zaɓe shekara ɗaya kamin election. Now idan ka ce yanzu ga dokar ta zo into force, to muna watan 2, zaɓen shugaban ƙasa watan 2 next year, ba a sakan ma aina kuɗi ba, wai ahui.
Wato a mahanga ta doka, kai ta common sense ma, ya kamata a ce in za a yi a ce akwai public hearing, a kira a ji ra'ayin mutane. Yanzu wannan doka an samu ta hannu February muke, kuma yanzu har an ce February na shekara ta 2023 za a yi zaɓe, wata 12 kenan cak.
Yana ga administrative bureaucracy na hidda kuɗi.
Na yadda kuɗi yana ɗaukar lokaci, sannan kuɗi ba ƙanana ba. Yanzu kana ce min kamata ya ce kenan kuɗi suna hannun INEC.
Tunda suke demanding 200 billion.
Yanzu 200 billion. To yanzu kamata a ce kuɗi na hannun su kenan wata 12.
Suna series of activities.
Series of activities gashi nan, awareness, duk abubuwa nan da komai. Don haka wannan sashen to ban ki ba sai shekara ta 2027.
Amma ba da uku ba.
Amma dai ba da uku ba. Shekara ta 2023 kan wannan sashen bai aiki, magana ta gaskiya, saboda an ce shekara ɗaya kafin zaɓe. Yanzu muna da shekara guda cak kafin zaɓe.
Gaskiya.
Shekara guda cak zaɓen shugaban ƙasa, shekara guda cak muke da shi, February za a yi shi.
February za a yi
So kaga wannan sashe sai dai da ayyanar da shi shekara ta 2020.
In kuma can ma ya zo da amendment Ya zama taken by event.
Ya zo da amendment an wuce. Lalle ya zama ba taken by event.
Idan ka duba sashe na 51, ya yi tanadin cewa yawan masu jefa ƙuri'un da aka tantance shi zai ba da damar gano idan an jefa ƙuri'un bugi. Anya kana ganin wannan sashen da aka yi wa garan bawul yana da wani tasiri kuwa?
Yanzu hajiya, ana tambaye ki, akwai wanda zai je wurin runhar zaɓe a yi accrediting ɗin shi, a ce ya dawo ƙarfe 1 za a fara zaɓe, bai dawo ba.
Ko saboda me?
Ganin damar.
No, it's normal, ana samu.
It's normal, ana samu haka nan. Akwai wani nan zai zo a accrediting ɗin shi ya je zaɓe, ya je ƙuri'a. Duk akwai irin wannan abubuwan. Don ban mantawa, akwai lokacin da muna Election Petition Tribunal na lokacin His Excellency Mahmudu Shinkafi da Abdulaziz Yari, aka zo kotu ana mashi tambayoyi, wato cross examination. Aka tambaye shi yaushe ne yayi accreditation, ya ce ƙarfe 1. Yaushe ne ya je zaɓe? Ya ce ƙarfe 1. Aka ce a lokaci guda kai accrediting kuma lokaci guda kai voting? Sai ya shiru. Kaga tun nan an samu mishkila.
An sami miskila.
Accreditation din da ya zo ya yi ma kenan out of time ya shi, don lokacin rufe accreditation ya wuce.
Ko tun da ɗaya aka fara zaɓe.
Ɗaya ake fara zaɓe. So in aka ce ai nan za a tantance a gano overvoting, kuma wa'anda aka yi accrediting aka tantance su ne za su je ƙuri'a. To wanda ma ba a yi accrediting ba yana iya jefa ƙuri'a, yes.
Don ga wanga case na Mamuda, accreditation ɗin ne is invalid misali.
To wanda ma ba a yi accrediting ba yana iya jefa ƙuri'a. To ya za ka tantance an yi overvoting? Mutanen da aka yi accrediting, an yi accrediting 200, 300 sun zo sun jefa ƙuri'a, wannan is plain. To in ya kasance 200 aka yi accrediting amma 150 suka jefa ƙuri'a, shi me za ka ce mashi?
Undervoted. To shi ko za ka yi challenge?
Sai ce za ka yi challenge ɗin shi.
Ko sai ka kawo cikon 50?
Sai ka kawo cikon 50, yawwa.
So har yanzu mu dubi, mu yi bibiya ga sashe na 54 da ya tanadin ba da cikakkar dama ga mutane masu buƙata ta musamman, cewa ai musu tanadi. Mun san peculiarity ne da ake gudanar da zaɓe a Najeriya. Ya za mu yi accommodating wayan ga masu buƙata ta musamman ga lokacin zaɓe? In ka dubi lokacin volatile Situation da ake shiga na magana kowa da ya kawo runwa ta ko dan siyasa ya kawo mazaɓa ta.
Alhaji Anas, Najeriya ba mu shirya ma wannan sashen ba. Ba mu shirya ma wannan sashen ba. Abin da yasa nace maka haka, ka je airport, ka je asibiti, ka je ma ko masana'antu, mall, za ka ga 'yan Google suna tambayar ka akwai wheelchair, saboda nakasashe in ya zo zai shiga ya hau wheelchair ya shiga ya sai auna zai ya hito. Airport za ga akwai wheelchair wanda nakasashe zai hau ya je ya hau lada ya shiga jirgi da sauransu. Wannan wuraren ma wanda ba faɗace-faɗace ake ba, an kasa samun abubuwan da su masu buƙata ta musamman za su yi amfani da su, balantana wurin
Ballantana wurin zaɓe.
Alhaji, wurin zaɓe inda za a zo kai ma da ke da hankalin kanka, wani ihun za a yi ka rasa inda za ka da kanka. Wannan sashen an sa shi ne kawai domin a daɗaɗa masa ransu, amma ba a shirya mu taimaka musu ba. In kau har haka ne, to special wuri za a keɓe musu, a ce wannan wuri ne keɓantacce, kuturu, gurgu, makaho, ga ma'aikata na su specially su nasu wuri ne aka keɓe musu inda za su je su yi nasu.
In kuka zo ga ma'aikata zaman ku suka yi. Kurma.
Amma muddin aka ce za su je cikin gogoriyar mutane ne, to ba a ba su damar da ya kamata a ba su ba. Saboda ko a makaranta da kake cewa ai akwai special school, special school an keɓe ta ne don su. To ko wanda ma suka bar special school suka koma ga ainihin conventional makarantu na kowa da kowa, to ko cikin aji suke tare da mai ji mai gani lahiyayye, to an ce a ba su kulawa ta musamman. Irin blackboard din da ya kamata su yi amfani da shi, projector ne, biro, littafin su mai braille ɗin nan wanda kake taɓa ka ji gurzunai da abun nan.
Eh.
To balantana wani zaɓe a makarantun da ma an kasa ba su kula da ya kamata a ba su, balantana wurin zaɓe. Saboda haka wannan in har ana so wannan sashe ya aiki, to kamata a ce an keɓe musu wuri na musamman wanda za a ce wannan wuri yawwa, ad hoc ma'aikata wanda za su zo duk.
Samun musu nasu ad hoc ma'aikata. To amma ba zai zama faɗin ga hukumar zaɓe ba.
To ai su suka kawo doka ce, su suka kawo, to haka ya kamata su comply.
Haka ne.
Eh, ya kamata su comply.
To mu je tambaya ta gaba.
Barista, sashe na 47 ya ba da kariya ta musamman game da amfani da na'urar tantance masu zaɓe, wato smart card reader. Dama duk wani matakin da amfani da na'urar zamani ta tantance masu zaɓe. Shin me za ka ce game da wannan?
Tantance masu zaɓe, idan muka lura da zaɓen da ya gabata a America, ana ganin ana koyi da America ne wurin zaɓe. America sun keɓe wuri wanda ake tantance masu zaɓe. Mashin shi ke keɓe, shi ke tantancewa. Ka zo in kati ne gare ka kasa ya tabbatar da kai ne da komai da komai, ka koma gefe kayan lokacin zaɓe. To kuma mashin ɗin nan yana accrediting ɗinka, yana tura data, ma'ana yana tura information ga inda ya kamata ya tura. Har yanzu Najeriya we are not 100% online.
Allah.
Har yanzu Najeriya, don misali in kana kallon NTA Network Center ta Abuja, lokacin za a yi linkin ɗinka da Maiduguri ko Lagos Haji Anas, kana lafiya?
Ko inda ma ko network ɗin ba ko Sokoto.
Sai ka samu break. Sannan Anas ya responding. Sai eh, lafiya lau. Network ɗinmu is not 100% har yanzu, network ɗinmu bai da kyau. So kuma sai ya kasance we are not secured. Duk networks ɗin Najeriya are not secured. Kana ji yanzu rigingimun da ake da bankuna da menene, a ce an yi hacking sabon banki, an cire ma wani kuɗi, an yi menene. Wannan transmission na result, don na tabbatar da akwai sashen da yake magana transmission result.
Ƙware ku.
Wannan network ɗin da ake magana, in ba a yi hattara ba, sai ka ji ana faɗan da aka yi da Donald Trump da Biden.
Da Biden.
A ce ai an yi hacking, an yi canza result, an yi menene menene. Transmission na result da smart card, to in dai ana son wannan sashe ya amfani, to dole dole ne a ɗauki matakin da ya kamata a kawo kaya na ƙwarai. Smart card da ma kowane irin mashin ai suka ce.
Eh, kowane iri.
Interpretation ɗin kenan, kowane irin mashin wanda za a iya tantance ka a tura information ɗinka. So dole dole information ɗin nan ya kasance is very secured, ba iya tampering ɗin shi. Don ƙaramin misali, a NBA na ƙasa mun yi zaɓe shekaru 3 da suka wuce.
Wanda kuka yi abu ya jawo rigima.
Eh, wanda ina ganin har yanzu ma ba a gama shari'a ba, wanda kana ji kana gani a canza maka email, ka tashi voting, ka yi voting Anas, amma sai ga Abdul ne can ya fita.
A level na NBA ma.
A level na NBA. Yanzu haka ana kotu. Yanzu haka ana kotu. So dole ne sai an tashi tsaye domin wannan sashen a ga cewa abin da ya kamata a yi an yi. In ba haka ba, to sashen zai zama kamar shara, ba zai amfani ba gaskiya.
To yanzu ina ji sun yi amfani da kes ɗin nan na Kogi. Rasuwar Prince Abubakar Audu, suka kawo suka yi garan bawal ga sashen 34 na dokar zaɓen nan cewa duk lokacin da ɗan takarar jam'iyya ya rasu lokacin da ake zaɓe, to an ba jam'iyyar dama ta sake firamare.
Prince Abubakar Audu.
To ni abin da ɗaure min kai, ya za a sake firamare bayan maybe an kai stage na jefa ƙuri'a?
To ai doka ce.
Me zai hana tun da misali in kes ɗin gwamna ne a ba running mate ɗinka?
To Kaga Akwai abubuwa da dama waɗanda suke faruwa ga harkokin Najeriya.
Tun da joint ticket kuke running. In muka dawo ga case ɗin su Falake.
Mafi yawanci duk abin da za a yi, za a yi shi ne don ya yi daidai da ra'ayin wasu, kuma wasu nan minority, ba majority ba, minority. Yanzu an ce primary election a yi shi a ƙare kwana 180 kafin zaɓe.
Kwana 180.
To sai kasance ana ma cikin zaɓe, ɗan takara ya mutu, sai aka ce a sake primary. To aka ce a sake primary, shi wancan sashen da yake magana kwana 180 zai yi aiki?
Kaga ba zai ba. Ko yanzu za a daga zaɓen sai bayan kwana 180.
Ko za a ɗaga zaɓe, ko wani zaɓe za a ɗaga shi sai bayan ya gama exhausting wannan time nashi.
Sannan in kai wannan shi opponent ɗinka fa?
Yadda zai yi?
To.
Yadda zai yi?
Kaga an samu wani complication.
Supreme Court lokacin da ta ce ta yi wasting vote ɗin APC gaba ɗaya a 2019 Na Zamfara, sai ta ce a rantsar da second runner a long spread, a long spread, ba ma ta ce PDP ko Matawalle, a long spread ta ce daga Ɗan Sadau.
Na Zamfara. Shi yasa NRM ta samu.
Ka gane? So dama ga ƙa'ida aka ce wannan shine shugaba, da zaran babu shi ai mataimakin shi na nan.
To.
To menene na wani a
So amma me yasa case ɗin Kogi aka murɗa Falake aka hana mashi?
A ra'ayi ne kamar yadda faɗa maka na wasu minority.
Okay.
Shine kawai.
So amma ya kake ganin yanzu application na wanga sashi?
Application ɗin shi?
Misali ya za ta kaya?
A'a.
Because kai da kanka yanzu ka haito da inconsistency. Because in ka ce ka yi applying wannan to reproduce dan takara wanda ya mutu, to ka invalidate wancan sashi da ke magana.
Ɗan takara, eh. Wancan sashi wanda ke magana sai an yi exhausting kwana 180, cikin kwana 180. Ko ku daga zaɓen za a yi sai kwana 180 sun cika.
So in this type of situation, what do we do?
To doka dai dama tsaye take, kuma amfanin doka a yi amfani da ita. Wannan doka in har wani na jayayya kanta, interpretation ya kamata ya nema.
Okay.
Ka nema interpretation. To in haka ta kasance, shin za a yi tabbatu ko ku jona kawai za a yi? A yi joni kawai shikenan sai a ta taya.
In ka jona ka invalidate wancan.
In ka jona shi wancan ya je shi yana son whether tambayoyin lauyi haka yake suke kasance, whether section kaza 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 is in conformity ko is in conformity tare da wancan ko compliance da kaga wata rigima ce sabuwa.
Ko kuma there is compliance with
Wata rigima ce. Don haka application na wannan sashen shi ma gaskiya yana buƙatar interpretation don jama'a su amfana, su san menene ake nufi da wannan kwana 180 ɗin.
to.
Shin kwana 180 ɗin yanzu an ce ana cikin zaɓe sai ɗan takara ya mutu, sai aka ce a sake primary. To ana sake primary, liƙa kawai za a yi?
Ko at discretion na party kawai su sa ranar primaries.
Ko a discretion na party. To su kuma su in discretion na party ne kuma kenan, to kuma sun ɗauki power electoral body.
Sannan shi dan opposition da yana ganin yana gaugacin zaɓe, abokin takara ta rasu, bai yadda.
To. To. Ya za a yadda? Alhaji Anas, ba zai yadda ba ai.
To yanzu idan muka yi to in muka yi dubo har yau da sashe na 94 ya ba da dama jam'iyyu su soma yaƙin neman zaɓe kwanaki 150 kamin ranar zaɓe.
Ba zai yadda ba.
Wancan an ce primaries.
Primary.
So in an kai zaɓe ka kenan after 30 days, wata ɗaya bayan zaɓen ka za ka fara campaign.
Za ka fara campaign.
Tunda 150 days an ka ce.
150 days. Ka fara campaign.
To shi ma yanzu in muka auna kuma bisa bi ka dubi kuɗaɗen da aka ce an amince ka kashe a matsayin kan ɗan takarar state assembly, gwamna ko House of Rep ko senator. So wannan sashen ba yana ƙara buɗa maka gab na kashin kuɗi ba ne?
Alhaji, ba ƙara gab na kashin kuɗi ba ma. Ai da ma kowace irin ɓanna. Da kowace irin ɓanna. Saboda inda da aka ce kana da kwana 150 kayan zaɓe. An ce an keɓe maka za ka kashe miliyan 10 esco har mai zaɓe. Wallahi da sai ka haɗa da su. Sannan magana wannan miliyan 10 da ake an dai haɗi ne.
Ah, dama ai.
Money politics ne kawai, kuɗi ne za su yi aiki sosai sosai.
To haka yanzu kujerun takara za su ƙara tsada.
Don a sosai sosai za su ƙara tsada. Duk wanda aka ce kwana 150 ana guga ta yi.
Wallahi bai kai ko na kai labari kawai sai subhanallah.
Alhaji, Alhaji, na kai labari. Ana magana kai labari. Kwanakin nan sun yi yawa.
Sun yi yawa wallahi.
Sun yi yawa. Magana gaskiya, kwana 150.
Ina dai lahin wata biyu kamar yadda na ce ina lahin ma wata 2.
Ko wata 2, Alhaji Anas, sun yi yawa. Eh, ko wata 2 sun yi yawa ni a nawa ra'ayi. Ko wata 2 sun yi yawa. Don watan nan biyu komai mai iya faruwa ne. Amma a ce kwana 30, to nan ne za a yi minimizing da kashin kuɗin da ma menene, nan ne mutane za su gane cewa lalle you are consistent ko inconsistent. Don haka in aka ce kwana 150, wala magana kuɗi ce. Kuma ka san kuɗin nan ba gona ake zuwa a nemo su a nomo su ba a zo a ba abun nan. Har yau waje dai corruption da ake magana.
Sannan kamar yadda ka ce duk wanda ka sa wa kana iya rasa cikin kwanan 150.
A kwana haba haba, ka rasa shi. Ai ka rasa shi.
Mu je tambayar ki ta gaba don ya ce wannan ta electronic voting.
Eh, eh.
Okay.
Je ta gaba.
Barista, Sashe na 84 ya yi tanadin cewa dole duk wanda yake riƙe da abin nan mukamin siyasa kuma yake da niyyar yin takara, dole ya aje mukamin shi. Wai me ka fahimta a cikin wannan sashen?
Akwai masu Akwai wisdom kan wannan.
Masu mukamai na naɗi, ba na zaɓe.
Abin da ake nuhi, za ka aje ka fito kai takara. Na farko, in kana kan kujera kake neman wata kujera, to wannan kujerar taka za ka yi amfani da ita ne domin ka samu waccan. Na farko, Da ba ita naɗi ce.
Musamman inda ta naɗi ce ba ta zaɓe ba.
Na farko dai, akan wannan kujerar da kake, za ka bi duk hanyar da za ka bi domin ka samu kuɗin da za ka kai ga waccan kujerar. Na biyu, kana kan wannan kujerar, za ka bi duk hanyar da za ka bi ta Apparatus, state apparatus, ka tabbatar da cewa ka danna can, ka danna can, ka danna can, ka danna can, ka taka ka hau.
Ka using state apparatus.
Amma muddin kana ƙasa, a ordinary Amadu kake, ordinary Amadu kake. Don haka Komi na ya faruwa, komi na ya faruwa gare ka.
Komi na ya faru.
Saboda haka
Sannan kuma za a ba da dama a yi sabbin ministoci, sabbin kwamishinoni, tunda in ka aje dole a naɗa wanda Ko local government ɗinka.
Dole a naɗa wani. Kuma local, ko local government ɗinka. To muddin aka yi haka nan, kai zaka dawo ordinary man.
Sannan wani zai ɗana ko ministan wata 6 ne.
Wata, to ka gani, ko wata 6 ne akalla an buɗa ma wasu su dan samu abinci. Kai kuma an ce ka zo halinka shahid da kai, ba don kana kan kujera ba. Ina kan kujera a ce mini ranka ɗe, ranka ɗe, ranka ɗe. Akwai wanda suna irin wannan da wannan dabaran a ƙarƙashin ofishin su, a ce a raba wancan, a raba wancan kuɗi a matsayin bashi, a raba musu. So in lokacin da buƙata ta taso, ba zan maka magana bashin nan ba, amma ka san ina bin kashi, don haka zan ce kaza za a yi, kuma dole ka yi a dalilin wancan kujerar. To amma ka riga ka sauka, ba abin da kake iya yi sai ka taya matsayinka na ordinary person a ga in kana kai labari.
So idan ka dubi wannan sabuwar dokar laifukan zaɓe, misali campaign, sorry, yi ma jam'iyya neman masu jiho ƙuri'a ko yawo da wani identity na jam'iyya ranar zaɓe, za ka ji an ce wai za a yi ma hukuncin ɗaurin wata 12 ko tare 500,000. Haka ma a togiri, sata akwati da mi, hukuncin naira miliyan, taron miliyan 1 ko kuma hukuncin ɗaurin shekara. To kai ya kake kallon wa'yan ga tara da hukuncin za su iya masa a daina aikata laifukan zaɓe?
Alhaji Anas, Najeriya muna da dokoki waɗanda suna buƙatar gyare-gyare, ba kawai na zaɓi wannan ba. Na farko dai, kamata ya yi a ce akwai Election Offenses Tribunal wadda take active.
Kotu mai kula da laifukan zaɓe.
Kotu ce mai Kula da laifukan zaɓe kacokan.
A yi ta temporary irin ko permanent ga za a yanka?
A yi ta temporary. Lokacin harkar zaɓe aka yi ta, aka gama komai na zaɓe, sai a dismantle nata, shikenan ta wuce. Idan aka ce ka zo ka yi laifi, za a maka ɗaurin wata 12 ko tare 500,000. Wanda za ka zo ka aikata laifin nan don shi, na farko ƙila kan kujera yake, yana da damammaki iri-iri, yana da kuɗi, yana da mukami wanda zai amfani da shi ya influencing. Duk an ce 500,000 ne, 500,000 guda nawa ce? Shi wancan wanda zai zo ya laihin, shi ba wani integrity gare shi wanda zai ce a ai ni ina shakka in yi laihin nan kada a yanke mana hukunci don kada in rasa wani abu zuwa gaba da sauransu.
Ko in ɓata ma ɗiyana suna
Ko in ɓata da suna. Ba shi ba ne gaban shi ba, abin sha mashi kai. In ba ya tara masa da zai je wannan laihin ma, kila 2,000 ce ko 5,000 aka bashi ya je ya hita cikin hayyaci ne ya je aikata abin da zai aikata. Amma daga ƙarshe ana kai shi ce a mai tara, wancan wanda ya aikin saboda shi, shi zai biya a cire shi. Wannan 500,000 ta yi kaɗan, miliyan 1 ta yi kaɗan. Kyau a ce akwai hukunci mai tsauri wanda in mata kama a gano wani ɓangare yake shi wannan wanda ya laihin. Idan aka gano ɓangaren Ahmad Kwatarkwashi yake, to Ahmad Kwatarkwashi turo shi. Don haka sai a yi linkin Principal ɗin.
Sai a targeting principal ɗin.
Amma don wannan abun nan ya yi kaɗan gaskiya, kuma mutanenmu saboda zuciya ta riga ta mutu ba za su kalli wannan ba. Duk abin da za a yi masu, za ka ce ma gidan yari ne, shirye muke mu tafi.
To amma barista, kamar yanzu in na goya baya ga ra'ayinka na yin wannan tribunal din, me yasa kake ganin gwamnatin Najeriya ba ta da sha'awa yadda take yin election petition tribunal, ba ta da sha'awar yin wanga electoral offenses, ko don su mahukuntan su kan amfana da wannan abu?
Yaran su ne, yaran su ne. Haka ɗaya yaro bai zuwa ya je wurin rumfar zaɓe ce zai sace akwatin zaɓe ko zai kore masu zaɓe ko a yi ko ya tai bindiga a watse a yi halbi.
Ko ya tai da bindiga ya halbi wurin.
Haka ɗaya bai zuwa haka, sai wani ya sa shi. Don haka yaron su ne shi, su suka turo shi ya zo ya yi. To don haka su ka duk abin da zai taɓa yaran su ko ya taɓa mutuncin su ko integrity nasu, duk da ke ba su da shi, ba shi ba ne gaban su. Don haka baya da za a yi shi abin da zai hana wannan.
To, aja yi tambaye ki sai mu.
Duk da na ga ya ma taɓo abun, barista, kana ganin akwai buƙatar?
Ok, ya riga ya yi ta. To shikenan, a ganin ka me yasa, ya kake gani za a magance matsalar tsadar zaɓe in za a nemi shawararka? Yanzu mun dubi kuɗaɗen da aka shiwa, mun dubi yanzu wa'adin da an ka ƙara, ya za mu magance matsalar expensive nature na election na Najeriya? Yau in kana zaka ji an ce in kana biɗar gwamna, biliyan 20 ba su baka kujerar gwamna a ƙaramar jiha mai local government 14 irin Zamfara. Na zauna da wani yamin analysis, ya ce daga shirye-shiryen cin zaɓen primaries zuwa rantsar da gwamna, wallahi biliyan 50 ba ta kawo shi a ƙaramar jiha irin Zamfara. To yau aka kashe ma biliyan 50 ɗin?
To, Alhaji.
Sai ka je yanzu election petition guda ana maganar senior advocates zuwa ga masu gidajen naku suna ansa biliyan 2, 1.5 billion, 1 billion su ta su prosecute election cases.
Wato na farko, time frame din da aka ba da na yin harkar zaɓen gama sabuwar dokar nan yanzu, shi kan shi ya ƙara buɗa matsalar kashin kuɗi game da zaɓe, ya ƙara buɗawa, saboda lokacin da aka buɗa ɗin ya ƙara tsawo, ya ƙara yawa, to shi zai sa dole a yi ta sayar da kuɗi, a yi ta expanding, a yi ta expanding, a yi ta kashe kuɗi, a yi ta kashe kuɗi. Na farko kenan. Na biyu, a harkar zaɓe mu kanmu talakawa muna da tamu matsala. Me na ci? A kila 2,000 ce za a baka ka je ka je zaɓe, shi kenan an gama da kai sai bayan shekara 4. So inda za a baka 2,000 wancan ko yana da kima ba za ka zaɓe shi ba. To shi ko zai aje 2,000 biyu sau dubu don ya sai ku.
Don irin wa ranar.
Don irin wannan ranar a zo a wuce wurin. Na biyu, Alhaji Anas, kamar da kake magana senior advocate, lauyoyi, akwai scale of charges. Akwai scale of charges wanda lauyoyi suke charging kowane irin case da offenses da sauransu. Akwai shi, akwai scale yana na tsare yake.
Kuma standard ne naku na ƙasa.
Standard ne wanda ya kamata ya amfani da shi. To amma ya yi varying, ya danganta daga jurisdiction zuwa jurisdiction. Ina maka misali yanzu a ce a Lagos division, misali jurisdiction na Lagos, aikin da lawyer zai yi a bashi miliyan 1 a Lagos, a bashi haƙuri. In ka zo Zamfara, in ba a yi hattara ba, lawyer na in yi irin wannan aikin da ke zai samu 500,000, bai ma samu 500,000. Ina gaya maka 100,000 za a bashi kuma ya ansa yana murna ma. Amma can za a bashi miliyan 1 kuma ana bashi haƙuri.
A bashi haƙuri.
Amma na 100,000 zai anshe ta yana murna. Ya danganta daga jurisdiction zuwa jurisdiction. Amma da aka zo wurin harkar zaɓe, babu scale.
So an bata buɗe.
An bata buɗe. To yana tabbatar maka ko shi ya taimaka ma ƙarin corruption da kashe kuɗi wurin zaɓe, saboda duk lauya yana so ya samu election petition. Election petition ba ginin za ka yadda ya maka, yadda ya maka. Don ni ban mantawa irin waɗanda muka yi na 2011, 2015, har ma 2019 ɗin nan. Daga nan ne ana ƙare, za ga muna ta canza motoci, muna ta gina gidaje, ka gane? To shi scale ɗin sai aka ƙyale shi vague, aka bar shi buɗe. To kamata ya scale ɗin ne ya kasance an zauna an yi magana kan shi, a ce kansila kaza zuwa kaza kai ya wuce nan, ciyaman kaza zuwa kaza kai ya wuce nan. Kuma kar ka manta kuɗin nan da ake biyawa, idan ba a yi hattara ba, daga aljihun gwamnati za a ɗebo su, ba ɗan takara ba. Saboda yanzu misali a zo a yi zaɓe 2015, sai a ce Abdulaziz Yari ya kada Mamuda Aliyu Shinkafi. Abdulaziz Yari, Mamuda ya tashi ya je kotu. Abdulaziz Yari ya ɗauki lauya, Mamuda ya ɗauki lauya. To lauyoyin Mamuda su sani cewa ba su samun kuɗin da lauyoyin Abdulaziz Yari suka samu, saboda Abdulaziz Yari shi ke kan kujera, don haka ko nawa ne zai hidda a yi abun nan. Shi ka wancan tausan shi kake ji, don haka duk abin da ya baka zaka ansa, kana tunanin in aka ci nasara.
Don haka za ku iya case kai da opponent ɗinka, ka san ma ka samu case.
A Sosai ma, sosai ma. Ai yanzu ko mu da muke private practice misali da lauyoyin da suke na gwamnati, za ga ana kallon kallo. Ka je kana neman beli, shi an ce kai ya bari ka anshi beli, kai kuma kana son ka anshi beli, don shi ganin zai a kila ka an so 300,000 wurin an belin nan, shi ko can jiran albashi yake na 80,000 ƙarshen wata.
Don haka he will frustrated.
So irin wannan, da haka magana kashin kuɗi, wala da time frame ɗin da kuma yanayin yadda aka bar shari'un zaɓe sagaga haka nan, babu ƙayyade a ce ai ga abin da ake iya caji ga case kaza ko ga abin da ake caji ga case kaza. Sai dai kasancewar kuma shi ita shari'a ta zaɓe tana da lokaci kamar na faɗa maka tun farko. To wannan takaitaccen lokacin da take da shi, shi ke sa su lauyoyi su kashe dare.
Tuna an ce kwanan nan 180 fa Ba kuma in ka an shike sai ka kai ƙarshe ne hankalin kwanta.
Ba a hita cikin su. tun daga farawa har ƙarewa. Sai ka kai ƙarshen shi. Kuma in ka yadda ta gehen ka aka samu problem, akwai vicarious liability, akwai liability kanka, saboda ka sani Je kai kwanci kakin abin da ya kamata ka yi. An ce in aka yi serving ɗinka daga takardu, cikin kwana 5 ka yi reply. To za ka je ka kwanta ne ba ka yi reply ba. Akwai sammaci na shari'a ta zaɓe wanda yana iya kai shahi 2000.
Sammaci?
Sammaci shahi 2000.
To ka karanta shi ya?
To ka gani.
Kuma kai nazari ne.
To kaga dole ka nemi kuɗi da yawa don ka ci wannan kuɗin, don ka ci wannan kuɗin. Don ina tabbatar maka ko appeal da cross appeal wanda aka yi na lokacin 2019, Abdulaziz Yari da Kabiru Marafa da su Abdulaziz Yari, in ka ga bulky takardun,
Tashin haka.
in ka gane su, duk abin da aka haɗi da duk abin da aka yi attaching da kowace irin takarda duk tana ciki. Kuma sai ka bi shi one by one, one by one, sai ka karanta, saboda layi guda yana iya canza komi. In baka manta ba, da aka je Supreme Court aka shiga farko, sai aka dace an cire wata takarda cikin takardun Court of Appeal. Ba takardar da aka cire, amma dai wani quotation ne, kotun ne, quotation ne wanda wani alkali yayi, yake tambaya INEC shin tsawa ta haɗo wata ta sandare aka kawo mata hukuncin kotun Gusau ta ansa ta amfani da shi. To wannan dan quotation din da yayi yake cewa wannan hukuncin ba zai tsayu ba, shine kawai aka cire. To amma shi lauyan Marafa, tunda shi ma yayi cross appeal, su sun yi appeal, shi ma yayi appeal, so an kawo mashi sammacin sammatayin takardun gehen su Abdulaziz Yari, an kawo shi kuma an kawo mashi nashi, shi dama yana da nashi. Sai zanna takarda bayan takarda, in ya karanta wannan takarda daga farko ƙarshe, sai ya buɗe wannan tana ya karanta har ƙarshe, ya ruhe, ya buɗe wannan har ya cimma wancan, ya ga nan ga takardun su Abdulaziz Yari babu wancan bayanin, amma shi na shiga takardun ga bayanin. Don haka sai ya kwance nan an cire wani abu. Don haka sai aka ce a turo da soft copy. Soft copy da aka tura shi aka tabbatar cewa lalle wancan an taɓa wani abu cikin wancan record ɗin da aka yi.
Subhanallah.
So magana kashin kuɗi, lauyoyi gaskiya suna aiki saboda takaitaccen lokaci da suke shi, amma kuma ba shi zai sa a ce suna cajin da suke irin haka nan ba. A taƙaice zaka isko ma yara ke aikin, amma suke cin kuɗin.
To yanzu mu dubi ita Election Petition Tribunal, wadda in ka dubi wagga sabuwar dokar ta yi dogon shari'a kai. Kai a ra'ayinka, wani garan bawul ya kamata a yi ma kotu na sauran ƙararrakin zaɓukan nan? Domin in ka duba zaka ga misali kwana 180 wagga normal tribunal, appeal kwana 90, Supreme Court ana sa ran cikin kwana 30 ma a yi determining appeal. So in ka auna range ɗin, shin kana ganin wa'adin yayi koko akwai buƙatar amendment?
A gaskiyar magana akwai buƙatar gyara. Gyaran ya kasance an ɗan gurgusa daga kwana 180 ɗin nan, saboda ita kanta kotu tana amfani da abin da ƙungiyoyi suka yi ne, I mean constitution na ƙungiya. Jam'iyya ai ƙungiya ce.
Ƙwarai ku.
To akwai constitution ɗinta wanda ya ce kayan ka je kotu sai ka gama canye duk hanyoyi na cikin gida kafin ka je kotu. In baka canye su ba ka tafi kotu, an ce kama ɗauki ka kori kanka daga jam'iyya. Baka gama exhausting internal mechanism na gida ba ka je kotu, to ka ɗauka ka kori kanka daga jam'iyya. Su kaga wancan constitution na Na party, in dai har ba wannan internal mechanism ka tashi ka te kotu, kotu ba za ta kalli wancan ba.
Na party.
Kamata a ce an baka wannan lokacin ka exhausting wannan na cikin gida, ba a yi maka ba, ta yi kila ba na daidaita abu na cikin gida ba sai an je kotu ba. Kaga in aka ce an daidaita cikin gida, magana kashe kuɗi ga lauyoyi, magana ɓata lokaci ga kotuna duk bai taso ba. Daga kwana 180 nan a ce an ƙara akalla kamar ko kwana 14 ko kwana 21, ya kasance cikin gida kun yi abin da kuke iya yi kafin ku wuce kotu. Amma aka ce an bashi bakin 180 nan, ita kotu daga ran da aka yi primary election, daga nan za ta fara ƙidaya, kuma kakka wuce kwana 14 baka te kotu ba. Shi ake ce ma out of time.
To kaga yanzu ko shi kamin ka gama briefing lawyer, ka yi engaging nashi, ka biya ya gama ya yi filing.
ya gama aikace aikace, Kwana 14. So kamata ya a ce kila a tura sai a ce kwana 200. Cikin kwana 20 duk abin da za ku yi nan cikin gida, kuna can kuna bibiyar su, kuna nan kuna shirin kuna zuwa kotu, kuna bibiyar su, kuna ganin lokaci na gab da kure muku, jam'iyya ba ta yi abin da ya kamata sai ku tsunduma ku kotu. Amma kwana 180 gaskiya ala gani sun yi kaɗan ga wannan lokacin da aka ba da don a yi abin da ya kamata.
To barista, muna godiya. Akwai abin da ka son ƙari?
Akwai sashi na 84. Mun yi magana kan sashi na 84.
84.
Magana tsaye da ɗan takara.
Ok, tanadi na cewa duk wanda yake riƙe da mukami shine na 84.
Akwai na maganar zaɓe, direct primaries.
Ok, to yana ji mu.
Yawwa.
To me kake so ka ce ga wannan?
Sashi na 87 na tsohon kundin zaɓe ya magana cewa
Da bakwai, yeah.
Jam'iyya ita ke da haƙƙin tsaye da ɗan takara ta hanyoyi biyu.
Direct ko indirect.
Direct ko indirect. To wannan sashen shine aka yi ma gyara ya dawo sashi na 84 a yanzu. Can cikin ɗiya ne, ka san akwai ƙananan sassa.
Ƙwarai ko.
Inda aka ce direct, indirect ko consensus.
Ko consensus.
To wannan sashen, ina gaya maka, an yi shi ne an mai gyara kamar an ci gaba, amma ci gaba ne na mai gina rijiya. A dalilin nan kaga wancan ya ce direct ko indirect kawai sai ya tsaya shi bakin nan. To sai a ƙara da consensus. Ina tabbatar maka gwamnoni sun ma samu nasara.
Tunda an yarda da option na consensus.
Consensus. Lahiya na zai zo shirya ko ce ai an tsaye da wannan, an tsaye da wannan, an tsaye da wannan. Har wancan ya fi dama dama an ce direct ko indirect aka tsaya. To amma yanzu an ba su ma room na consensus. Ka gane, wancan tsohon kundi shine sashi na 87.
Na gane, yanzu ne aka Kuma aka sashi matsayin ɗaya ciki aka rufe.
shine yanzu sashi na 84 aka yi mai gyaran huska. Aka sa ɗaya ne aka rufe. So sai hankalinka ya je wurin, za ka gane cewa a lalle nan gwamnoni sun samu wata nasara wadda ba ruwansu da direct, ba ruwansu da indirect.
Kawai su ɗau last option ɗin da consensus.
Consensus shi kawai za su yi. Don haka wannan sashen, magana gaskiya, ci gaba ne amma na mai gina rijiya, don duk wanda ya kasance ba gwamna yake yi ba.
To samun tiket gare sai dai da hali.
A sai da hali.
To masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattaunawa. Dama dai bibiya ce muka yi domin hitowa da wasu muhimman batutuwa waɗanda suka dabaiba ita wannan doka, kuma su da suke masanan shari'a su yi mana fashin baki akan yadda suke hangen al'amuran. Muna godiya, barista. A madadin abokiyar gabatarwa ta da dukkanin wanda suka saka hannunsu, ni nake Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.